Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Lokacin da zai fita daga ɗaki ya ce ga kicin a zaune, bai dai hasko ki ba, amma kina ɗakin da in na tura miki kayan jikin shi zaki tabbatar da shi ne kin je gurin shi. Ba cewa ima ta kanshi kika fara hawa jirgi ba. Ya tsohuwar guzuma.
Har yanzu yawo kike yi a titi, gidan mijina nake yanzu haka, kuma wallahi na aure sarki, kuma zama gidan sarki daram. Dukkan shi kuke yin wannan abin, to na auru.
Sabon rikici ya barke tsakanin Khadija Mai Numfashi da Marwat. Rikicin dai ya fara ne tsakanin Marwat Dallatu da Mai Numfashi akan saurayi Kabiru. A wata murya da aka jiyo tana yawo a shafukan sada zumunta, an ji irin kalaman da jaruma Mai Numfashi take yi akan Marwat Dallatu da tsohon saurayinta Kabiru, inda aka jiyo Mai Numfashi tana zazzagin Marwat Dallatu tare da faɗin wasu baƙaƙen maganganu masu zafi akan Marwat Dallatu da tsohon saurayinta Kabiru, wanda da za ta aura ta fasa aurensa, shine ita kuma Marwa ta fara bin wannan saurayi na Mai Numfashi, wato Kabiru. A yanzu haka dai Khadija Mai Numfashi ta bayyana cewa ta rabu da wannan saurayi nata Kabiru, inda a yanzu take tare da Ibrahim. Ta bayyana Marwa a matsayin tsohuwar guzma da wasu maganganu marasa daɗi ga Marwa Dallatu kan irin yaudarar da ta yi ta auri mijinta da ke tare da shi a yanzu haka.
Yanzu nan na shigo gida ai. Ina kan hanya lokacin da ina buɗe wifi na ga kin tuturo min da waɗannan abubuwa. Ashe sako ya riske ki tun kafin ni ma in kawo miki, saboda kin san kin yi munafurcin. Kina wani maganan wai kin ji an ce wani sai ba tana neman lambar ki za ta zage ki. Ni ina da lambar ki, me yasa ban baki ba? Ni sai bata nemi lambar ki a gurina ba, da ta nema zan baki, saboda ba tsoron ki ake ji ba, Marwat Dallatu. Sannan kuma ke abin ma kunya ki ne ma ki ce ma wai ni sai ba wai za ta zage ki, jikar ki. Ai ni ce yar cikin ki, ni ce ma daidai da ki. Kar fa ki manta fa shekarar ki 40 fa kina bariki. Sai yanzu Allah ya baki sa'a kika yi da mijin ƙawarki. Alhamdulillah ni sai ba da kike cewa wani wai lefanta waye menene auren nan ba zai zauni ba, ba zai menene ba, daman bakin ku ne ya kashe, bakin tsofaffi irin ku shi ya kashe auren Nisaiba. Ai alhamdulillah Nisaiba tana shekara 18 aka yi mata aure, kuma an yi auren da kaf cikin dangin ku ba za ku taɓa yin irin shi ba. Kuma an yi lefa, ke lefan naki ma saboda kunya kasa nuna shi kika yi. In kuma kin nuna yau ki fito da shi ki je ki posting din shi. Mu mun yi posting, mun ji mu yan ƙarya ne. Shi kuma Kabirin da kike maganan wai da ni da mamana ya zo ƙwace, ƙarya kike yi. Kabiru Lagos ɗin kika din shi. Mu mun yi posting, mun ji mu yan ƙarya ne. Shi kuma Kabirin da kike maganan wai da ni da mamana ya zo ƙwace, ƙarya kike yi. Kabiru Lagos ɗin da kika je, ai ni na san saurayinki ne. Kar ki manta da zuwanki da dawowarki babu wanda Kabiru bai faɗa min ba. Kina cikin ɗakin shi a Lagos, ya kira ni waya ya ce min ga kikin zo. Kwana ɗaya zaki ki tafi, nace dan Allah dan Annabi ya baki ki kwanakin da zaki. Ya ce shi ba zai iya rayuwa da ke ba, bai san ke tsohuwa ba ce, nonon ki har ciki. Ko kin manta? Babu abin da Kabir zai yi yau a ce ban san da shi ba. Sharrin da kike tunanin ya min ke ma ya miki. Cewa nonon ki har ciki. Ko biki gayyace shi auren kanwarki ba? Kin gayyace shi, ya kira ni ya ce Marwa ta gayyace shi auren kanwarta. Yace shi ba zai je ba saboda ni zan je. Sai na ce mai to ni zan fasa zuwa shi ije. Auren kanwarta ki waye haska miki bikin? Ba ni bace ba? Ke da kika zo auren kanwata waye san ma kin zo, waye san kin tafi? Duk duniya ba wanda bai san auren na sai ba, ban gaya miki gaskiya. Balantana a zo kan auren Mai Numfashi an tashi. Auren ki waye izo, waye san ki, waye san ki a TikTok din gabaki ɗaya? Sai fa da kika fara duetin din bidiyoyi na, kina kwakwafan abubuwan da nake yi sannan aka san ki a duniya. Ni fa na daga ki fa. Ki je ki tambaya in ke biki sani ba, kin sani. Har da zaki magana wai mahaifiyata ta kira shi ta, ƙarya kike yi. Wallahi la'azim ko goma ta zube tafi ƙarfin biyar albarka. Ƙarya kike yi da ke da shi, dan mai cin uwarku da ke da Kabir Lagos ɗin. Yanzu zan kira shi. In je ka manta abubuwan da ka faɗa, ke in ana ma faɗan ma sirri ana cewa sirri, ke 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 daga ido ki kalli ma mutum. Ai ni sai ba jikar ki ce, ni kuma yar cikin ki ce. Kowa i zubar da abin da ya zubar. Gulma ta wace iri ce bugui ba. Yarinya wace irin gulmar taku ta ƴan gidanku ne bata kawo ba. Kuma din na gaya miki. Saboda ni zuciya ta ɗaya ba irin zuciyarki ba, tsohuwar zuciya. To dan Allah dan Annabi ki fita daga sabgogina. Dariya nake miki, ke yaƙi kike min, daman kin girme ni, kin haife ni. Kin haife ni shi yasa kika fi ni wayo.
Da wani bakinki, da wani shirmanki, da wani haukanki. Kuma bari ki ji in gaya miki, da sunan da mai numfashi tai, da kuɗin da mai numfashi tai, wallahi har ki mutu ki koma ga Allah kwadi kai auren ba za ki same shi ba. Gara ni ma ya bani mota ya ƙwace, ke me yayi? Cewa ba zai iya da ke ba. Sau ɗaya fa kika je gurin nashi. Da zuwanki da dawowarki duk babu abin da ban sani, babu wani dan bariki da Kabiru Lagos zai kula wanda bai faɗa min ba. Saboda me? Ni gara ma ni ina cikin gidanmu izo ice yana so na zai aure ni, kuma ni na ce ba zan aure shi ba. Sai kike maganan ke kika zuga aka ƙwace mota, wallahi ƙarya kike yi. Ke bi kuma wai ina ta bibiyar shi, ƙarya ne. Da ke da Kabir ƙarya kuke, da ke da Kabiru Lagos, ni nan ni na faɗa. Saboda duk wanda i rayuwa da Kabiru Lagos sai ya san labari na, saboda san da ike mini. Je ki gaya wa kowa. Duk kuma wanda zai ci arzikin shi mai zancen mai numfashi, to zai tsaya ya bashi. Da zuwanki da dawowarki duk babu wanda ban sani ba. Ƙarshe ma kwanan ki ɗaya ikira ne ya ce zai dawo da ke. Na ce ya ƙyale ki. Ai na sani. Bikin ƙanwarki abin da ya baki na sani. Ya faɗa mini, ya turo min da receipt. Yanda kike tunanin yana da bankaɗe bankaɗe a kaina, to akan kowa ma haka ike. Balantana ni da ifi so duk duniya ike so. Kai. Geki yanzu aka fara saboda ba tsoron ki ake ji ba. Ba kuma wani kika fi hau da baki ba, bari ki ji in gaya miki. Kuma na baki da ƙananan yara. Kin ji kunya, kin yi asara wallahi Marwat. Ba na gari, daman da ina gari daman ni zan kira ki. Kin ga wai abin kunyan wai da ya kare mata, da ta ji labarin abin, ta yi abin ya sha mata kai, ta je shine yanzu ta zo tana wani maganganun wai ta ni ma na je na zauna. Kin ci jaka, na je na zauna na yi magana ki a wace ce ke? Me kike da shi Marwat? Ko kin manta lokacin da kuka yi zaman dadiro da ke da Talmis? Ƙuri kawai kike sa kaya. Kayan naki na jikinki ne suke gaya mana ara kike yi. Dan me cin uwarki Marwat Dallatu. To Khadija mai numfashi ta fi ƙarfinki. Nisaiba ma ta fi ƙarfinki. Bari in barki da ƙanwan Nisaiba, ita kaɗai za ta iya da ke. Ita kuma jika jika ki ba? Tunda Nisaiba yar ni yar cikin ki, Nisaiba kuma wannan ɗinki ya ike? Nisaiba kuma jikakki. Ƙanwata kuma ai sai jika jika. Da kin yi aure ai kin haifi 'ya'ya biyar. Sanin ki ne ban yi ba? Tun a lokacin kike bariki mu kuma muke cilin? Kin manta? Marwat? Ba ki da amfani a cikin rayuwar mutum ma, duk wanda i zauna da keke sai kin zage shi a rayuwarki? Ta rayuwarki ko zaki ji shi ya to ai kin girme mu. Kin girme mu, dole ki koya mana, ki nuna mana ke babba ce. Marwat. To na rantse da Allah ki fita daga sabgogina. Ko ta kanki bana bi, wa ya san ma da ke, har mantawa nake wa da wata Marwat gara ni. Kina maganin ɗaukaka, da yaushe kika samu malinta? A TikTok ne fa. Lokacin da boys ɗin na fita waɗannan suke mata sharri, nake cewa su hasada ta kashe, ashe ita hasada take kashewa. Duk gaskiya suka faɗa. Da yaushe waƙar fa Zaki ɗan yaya ne fa ta fito da ita ta fara wannan abubuwan sai ya damar wata waye waye. Da gaskiya bata san komai ba akan addini. Dan uwarta ta zo mu zuba zuba da ni da ita akan addinin. Lokacin da ta kwalta mu muna makaranta ne. Marwar Dallatin. Lokacin da Marwar ta fito kwalta ni Khadija mai numfashi ina makaranta. Ki fita daga sabgogina, ki shiga hankalinki. Babu ni babu ki. Duk wanda zai ci maka mutuncin iyaye, babu wani sauran rayuwa da shi, ko ba na iyaye ba ko naka ne ya maka sharri. Sannan shi ma Kabirin dan mai cin uwar shi sai na bi shi sai na mai magana. Ya maka sharri, sannan shi ma Kabirin dan mai cin uwar shi sai na bi shi sai na mai magana. Ai ba tsoron shi nake ba, sannan zan mai tuni akan abubuwan da ya faɗa min. Zan zo miki da boys na biyu. Sannan kuma zan kawo miki hujja. Dan dai wayata ta ƙone, billahi lazi da sai na screenshot din da na masa lokacin da zai fita daga ɗaki ya ce ga kicin a zaune, bai dai hasko ki ba amma kina ɗakin da in na tura miki kayan jikin shi zaki tabbatar da shi ne kin je gurin shi. Na san kin je gurin shi ai. Ba cewa ima ta kanshi kika fara hawa jirgi ba? Lokacin da kika tafi ai din na sani duk kallon ki nake yi. Yoda Kabirin yanda ice min mutunci, ke kina tunanin ke ma zai bakki ne? Ke wace ce? Ni fa matar fa da zai aura ce fa a baya, kuma na guje shi. Na bi Ibrahim din da ya tsana duk duniya. Ya aiko ya karɓi motar shi. Ke kina ma da arzikin da wani zai kalle ki ya baki mota?
Tsohuwar banza, tsohuwar wofi, wawiya, jaka jaka, jahilar jahilai, mahaukaciya da ƙiƙiya wacce bata san abin da take yi ba. Biki san mutuncin kanki ba, balantana ki san mutuncin wani. Marwa, kar ki fasa. Kar ki fasa, ni ma ba zan fasa ba, sun sai ban ma sun daina faɗan da ni za a yi. Duk inda za a yi a yi. Shegiya, tsohuwar guzuma. Ana ta tsohuwar guzuma, ga tsohuwar guzuma na Marwar Dalla.
Kiki na kiki har yanzu yawo kike yi a titi. Gidan mijina nake yanzu haka, kuma wallahi na aure sarki, kuma zama gidan sarki daram. Dukkan shi kuke yin wannan abin, to na auru kuma zama gidan shi daram bi iznillahi ta'ala. Kuma kada ki manta, ita shari'a sabanin hankali ce. Halin kin manta lokacin da aka daura aure da sarki kika rinka voice a cikin mota, baki san kusa da ke ta miki wannan, ta miki recording ba, kina cewa za ki ga yadda za a tare, za a yi kaza, za a yi kaza, har sarkin sai da kika zaga. Halin kin manta status ɗinki da kika dinga rubuce rubuce, kika zage ni tas da ni da iyayena, kika ce mana karuwa. Halin kin manta lokacin da aka fara wannan case din na sarki a social media, bidiyoyin da kika rinka yi da an turo mani. To na ce uwaki, uwarki ma ta ci uwarta idan kika fasa shari'a. Mu je shari'a. Ke kina da wani zaki shari'a da ni? Matsiya ce ka halin ki wane? Ga man ɗaya tsinanniya, ga man ɗaya. Sai wajen shigo kana gurin alalawi kike samun wanda zaki ci abinci, a tura a ba yaro da yake gida wanda aka haifa. Ni to kan ma ni da ma kike masa mijin nawo, mu zo da ni da ke mu buga dan ubanki ta ga ƙarya arziki. Matsiyaciya wadda ba ta da sana'a, ba ki da sana'a yi, ba ki da aikin yi, ko kisra arziki ba ki sanyawa, tsinanniya. Kuma kar ki fasa kiran, in kika fasa kiran sarki sai na ci uwaki wallahi. In da baki kira sarki ba sai na ci uwaki, kirawo shi. Kuma bala'i mu dinga kenan. To dan asiri idan kika raga mana, kada Allah ya raga maki. In kin baki tona min ba, ke Allah ya tona maki. Kika dan uban da ya hayye ki da ni da ke wa ke ruwa, matsiyaciya.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.